Cimma matsaya kan sabon jagoran. Saudiya ta tabbatar da kashe mutum biyu a wani yanki na babban birnin ƙasar wato Riyadh sanadiyar musayar wuta da ake yi tsakanin Iran da Amurka da kuma Isra'ila. Shin wata irin illa hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai kan Iran suka yi wa ƙasar?
Lallai kam dole ya yi masu illa, amma ba illar da ta karya lagonsu, wanda da a ce wannan illa ta karya lagonsu ne, da ina tsammanin yaƙin nan ko kwana 2 ba za a yi ba, za a ci galaba Iran.
Za ku ji ƙarin bayani a cikin shirin amsoshin takardunku na wannan mako. Hakanan muna nan tafi muku da karatun labarin hikayata. To duk waɗannan za su zo muku ne a cikin shirin, amma bari na fara da karanto muku labaran duniya. Al'ummar Iran na dakon jin sunan sabon jagoran addini na ƙasar bayan malamai na majalisar masana wadda alhakin zaɓen sabon jagoran ya rataya a kansu suka ce sun zaɓi sabon jagoran. Akwai raɗe-raɗi masu ƙarfi da ke cewa Mustapha Khamenei, ɗan tsohon jagoran ƙasar Ali Khamenei, wanda aka kashe makon da ya gabata a hare-haren Isra'ila da ta kai, shine zai gaji mahaifin nasa. Ana wa Mustapha kallon mafi soyuwa ga rundunar juyin juya halin Iran wadda ke da matuƙar ƙarfin faɗa a jihar ƙasar. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi gargaɗin cewa duk wanda aka zaɓa a matsayin jagoran addini na ƙasar ba zai daɗe ba, matuƙar bai samu sahalewarsa ba. To Amurka da Isra'ila sun ci gaba da kai hare-hare ta sama kan Iran ɗin a rana ta tara ta rikicin da ya ɓarke tsakanin ƙasashen. Amurka ta gargaɗi fararen hula da su zauna a cikin gida, inda ta zargi Iran da harba makamai masu linzami daga unguwannin fararen hula. A ɓangare ɗaya kuma ita Iran ɗin ta ci gaba da harba jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami kan ƙasashen Larabawa masu makwabtaka da ita. Saudiya ta ce wani makami ya kashe mutum biyu da raunata wasu mutum 12 a yankin Alharj da ke kudancin birnin Riyadh. Mahukunta sun ce mutanen da aka kashe 'yan asalin ƙasashen Indiya ne da kuma Bangladesh. Alharj yanki ne da ya ƙunshi wani babban sansanin sojin sama, kuma an yi ta ƙoƙarin kai masa hari a cikin mako ɗaya da ya gabata. To labaran duniyar da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Amurka ta bayyana cewa ba za ta kai hari kan cibiyoyin man fetur na ƙasar Iran ba. Farashin man fetur da gas sun yi tashin gwauron zabi sanadiyar yaƙin da ya barke. Lokacin da ya zanta da kafar yada labarai ta CNN, sakataren makamashi na Amurka Chris Wright ya yi hasashen cewa farashin mai zai sauko cikin makonni a duniya. A ranar Asabar Isra'ila ta kai hari kan cibiyoyin man a Tehran da kewaye, lamarin da ya tayar da gagarumar gobara. Iran ta yi gargaɗin cewa za ta kai hari kan cibiyoyin mai a yankin, matuƙar Isra'ila ta ci gaba da kai mata hari kan cibiyoyin manta. 'Yan sanda a birnin New York na ƙasar Amurka sun tabbatar da cewa wani abin da aka jefa kan masu zanga-zangar ƙin jinin musulunci a jiya Asabar abu ne mai fashewa. Masu zanga-zanga sun taru a gaban ofishin musulmi na farko magajin garin birnin Zohran Mamdani, sa'ilin da wani daga ɗayan ɓangaren ya jefa abin a cikin masu zanga-zangar. An kama mutum biyu a wurin da lamarin ya faru inda yanzu haka suke a tsare. Kwamishinan 'yan sanda a birnin ya ce bacin an yi sa'a da abin ya haifar da mummunan rauni ko ma kisa. Ƙasar Lebanon kuwa ta ce mutane sama da rabin miliyan ne aka tarwatsa tun bayan sake barkewar yaƙi tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah mai samun goyon bayan Iran a ranar Litinin. Yanzu haka Isra'ila na ci gaba da lugudan wuta kan yankuna da dama a ƙasar, ciki har da yankunan da ba sa cikin waɗanda Isra'ila ta buƙaci al'umma su fice daga cikinsu.
Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce kimanin mutum 400 ne aka kashe tun bayan barkewar yaƙin. Ita kuwa Isra'ila ta ce an kashe sojojin ta biyu a faɗan da aka gwabza a kudancin Lebanon. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar yanzu sai shirye-shiryen da za mu kawo muku. Inda a ci gaba da kawo muku labaran da alƙalan gasar Hikayata ta BBC Hausa suka ce sun cancanci yabo. A yau za mu kawo muku karatun labarin Sai da na Faɗi wanda Farida Abdullahi daga jihar Kaduna ta rubuta, kuma Aisha Sharif Baffa ta karanto.
Idanuna cike da hawaye nake kallon yara na biyar suna ta siɗe ƙananan kofunan da na zuba musu kunu da alamun rashin ƙoshi a fuskokinsu. Huɗu daga cikinsu mata ne, namiji ɗaya kuma shine ƙarami a cikinsu, mara lafiya mai fama da cutar sikila. Ina tsaye a gefen rijiya, na zuba musu idanu, jiki da zuciyata duk a karye, ba kawai saboda wahalar da nake ciki ni da 'ya'yana ba ce, sai dan saboda zuciyata da kullum ba ta gajiya da cika ni da tambayoyin da ba su da amsa. Ina malam, me yasa tun da ya tafi ya bar mu tsawon shekaru 6 bai waiwayo mu ba? Na ɗaga hannun dama na dafa saitin zuciyata da nake ji tana min wani irin zafi da raɗaɗi, kamar za ta faso ƙirjina. Na fito waje, na sanya babban yatsa na na sharce wasu zafafan hawaye da suke sitatowa daga idanuna. Na taka a hankali zuwa jikin bangon ɗakina da ya ɗauki shekaru 2, bangon gabas a rushe. Zuciyata cike da tunanin inda malam ya tsaya tsawon shekaru 6 da ya tafi ƙasar Libya neman kuɗi. Allah ya sa dai ba ajali ne ya riske shi a can ba. Na ayyana hakan a zuciyata cikin karaya. Kafin tafiyarsa ya ce zai nemo kuɗi masu yawa mu rayu cikin daula. Ya ce zai gina mana gida mu tashi daga gidansa na gado. Sai dai tun da ya tafi sai numfashinsa ya shige cikin duhu ya ɓace ɓat. Ba waya, ba saƙon karta kwana, ba aikin kayan abinci, ba turo kuɗin makarantar yara, babu dai komai. Filina da nake tara taro da sisi, wanda na siya a lokacin da nake koyarwa kafin kuran malaman makaranta da ya ritsa da ni, sai da ya siyar kafin tafiyarsa, ba a san raina ba. Ko lokacin da na yi yunƙurin ƙin amincewa, sai ya ce, ai ko ki amince ko kar ki amince, filin mata namijinta ne, zan biya ki da wanda ya ninka shi idan na dawo. Ban sake cewa komai ba, sai hawaye suka cika mini idanu. Na ɗauki kwanaki cike da kuncin zuciya da ta rasa muryar magana. Gidan gadon da muke ciki akwai 'yan uwansa guda biyu da suke kamar duwatsu saboda rashin amfaninsa a gare mu. A kansu na ƙara fahimtar asalin karin maganar Malam Bahaushe da ya ce, daga ƙauri sai gwiwa. 'Yan uwan nasa ba sa mun magana sai ta kama dolen dole. Ba sa taimaka min da komai, rayuwarsu kawai suka yi da iyalansu. Idan ɗaya daga cikin 'ya'yana yana zazzaɓi, sai na ga suna kallon mu kamar sharar da aka zubar ya ishi mutane da wari an rasa mai kwashewa. Dalilin da ya sa ban cika ganin laifinsa ba shine ni kaina na washe ƙiƙan 'yan uwan sun watsar da ni saboda talaucin da ya mini katutu. Babu ruwansu da yadda muke rayuwa. Da na lura kamar ma kyama.